To wanga garkar ɗumi na Radio Firimiya lamba 102.7 na. To koyaushe na ku zan sauraro, kowane sa'a guda labarai ɗaya sukan kawo muku ga duniya duk kowa hijiya. To wanga shi ka amfana kowa a ta rahoton ga ya kai ga kowa. Sunana Babangida Umar.
A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar 'yan kasuwar gwari ta Janguza sun zargi wasu manya a kasuwar da haɗa kai wajen cefanar da rumfunan wasu ƙananan 'yan kasuwa da suka ce waɗancan shafaffu da mai, har ma suna barazanar cewa su ne garin nan da sunan marawa kura aniyar ta da rumfunan talakawa, suna masu cewa lamarin sai manya, domin kuwa maganar nan da ake fa tuna aka fara cin kasuwar ta sama da naira miliyan 1.
Ana mana barazana a kasuwar mu ta Janguza za a tahi mutane wanda suke kasa kaya. Shugabancin kasuwa in mun nemi mu sanar da shi ma ba ta tamu yake ba.
Sama da mutum 1,500 ne suke cin abinci a gun. Wannan guri abin da suke sai da shi naira miliyan 2,500,000.
A daidai lokacin da rikici a kan fili, Kwankwaso ya maka gwamnatin Kano gaban kuliyaman ta sabo. Muna tafe da yadda wani ango ya riga mu gidan gaskiya a ranar da ake ɗaura masa aure. Wayyo. Masana halayyar ɗan adam sun taushi maza da cewa a ci gaba da haƙuri, domin kuwa ba komai nisa'u za su yi maka a gida ba, ka ce lallai sai ka mai da aniya. Domin kuwa irin hakan ne fa a ƙarshe sai a yi faɗuwar guzuma ya kwance uwa kwance. Ita kuwa hukumar Hizba sojojin ma'aiki ta bayyana sabon salon operation ɗin da ta ce a yanzu fa masu aikata baɗalar ma har inda suke za ta dinga bi domin da yi musu wa'azi, suna masu cewa watakila ko sa ji su faɗaka. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira da 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Shirin da kan yi bibiya gami da tsayuwar gwamin jaki a kan lamuran da suka shafi talaka kai tsaye da nufin dai mai kaya a ban masa kayansa, duk kuwa da irin ɗumin da muka sha akan haka, to ai babu komai, domin kuwa dai duk irin dukan da za ka yi wa jaki ta jiya ne, fata dai Allah ya tona asirin marasa gaskiya. Amin. Shirin na yau dai zai faro ne da batun wani koke da na tabbata mai sauraro koken 'yan kasuwa a jihar Kano mabambanta ba sabon al'amari ba ne, domin kuwa an shafa shekaru da abu ya ɗallafa sai ka ji ta cin taɓulle. Domin kuwa a nan ma dai 'yan kasuwar gwari ne da ke unguwar Janguza a nan Kano suka koka kan abin da suka ce sun wayi gari da ganin yadda aka fara shafa musu jan fenti a rumfunan su da ke kasuwar da sunan cewar sun matsi titi, da suka ce fara ganin wannan fenti a jikin rumfunan nasu zaman duniyar su ya gigita, domin kuwa a halin yanzu sun ma rasa tudun dafawa. Suka ce Allah dai ya albarkaci wannan kasuwa da tarin matasa har ma dai da magidanta. To amma dai a madadin manya 'yan kasuwar su mai da hankali wajen ganin cewa an jawo kasuwar abin da za ta amfana, har ma dai da 'yan kasuwar sun yi zargin cewa waɗancan tsirarin manya waɗanda suka ce ba su mutum uku a kasuwar ba sun shiga sun fita suna neman cefanar da wani sashi na kasuwar ma baki ɗaya, kamar da yadda suka zargi cewa an mallaka wa wasu da sunan cewa sun mallaka wa wannan tafiya, a don haka ne ma ba za a wofantar da su ba. Suna masu cewa abin ma da ke ci gaba da ɗaga musu hankali shine idan dai har batun na gaskiya ne, kuma mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya san da haka, ta yaya za a ce a sirri ake cinikin waɗannan rumfuna?
Aminu Kwangi maganar yanka bakin titi, wanda kuma mai girma gwamnan jihar Kano da kansa ya fito gidan rediyo ina magana an dakatar da duk wani yanka fili a jihar Kano. Kuma mu kullum ana mana barazana a kasuwar mu ta Janguza za a tahi mutane wanda suke kasa kaya a bakin titi, akalla mutanen sun kai kamar kusan mutum 500,000 wanda suke amfana. To shugabancin kasuwa in mun nemi mu sanar da shi ma ba ta tamu yake ba, domin ina ɗaukar mu abokan gaba ne ko abokan ƙiyayya. Shi shugaban kasuwa gaskiyar magana kusan kaman dasa mana shi akai. Eh, haka ake so a yi, daman za a fitar da rumfuna a ƙarƙashin haya tashi na bakin titi, kuma can daura da ɓangaren bariki sun sa wasu dirarraka wanda ba za a samu filin fakin ba gurin. Mu buƙatar mu gwamnatin jihar Kano ta shigo ta ruwa da tsaki a harkar nan, ta ga an ba kowa haƙƙinsa, ba a cutar da kowa ba. Yan kwantina sun zauna matsayinsu na yan kwantina, masu kayan miya sun zauna matsayinsu na yan kayan miya, masu kasa dankali sun zauna matsayinsu na kasa dankali, ba a cutar da kowa ba, wulaƙanta kowa ba. Mu burin mu kenan kasuwa ta ci gaba ta barin ƙasa.
Ina roƙon mai girma gwamnan jihar Kano ya taimaki al'umma domin talakawa ne suke cin abinci a gurin. An tsaga za su sayar, abin da ya fito dai daga ƙarƙashin ƙaramar hukuma ya fito.
Eh, mun tuntuɓi shugaban ƙaramar hukumar, ya ce shi ma haka ya ga abin, bai san inda daga abin yake ba. Kuma gurin nan da mutane suke kasa kaya, sama da mutum 1,500 ne suke cin abinci a gun, kuma duk wanda yake zaune a gun ba shi da wanda yake da kuɗin da aka sa na filin zai saya. Wannan guri abin da suke sai da shi naira 2,500,000.
To sai dai mai sauraro, ka san da yake idan har an daki juji tilas a ji kukan gwazarma. Mun tuntuɓi shugaban kasuwar ta Janguza domin jin hanzarinsa kan koken waɗannan bayan Allah, har ma dai da zargin da suke yi cewa batun cefanar da wancan sashi na kasuwar ga wasu 'yan tsirarin mutane da aka mallaka musu da sunan cewa wai ai sun yi wahala, wato dai Malam Muhammad Adamu. A don haka ne ma a yanzu ba za a bar sa a ƙasa ba. Shugaba dai ya bayyana cewar batun wannan aikin yanka wannan waje dai daga gwamnatin ƙaramar hukuma ya samo asali, shi dai tun da shugaban kasuwa ne bi ne kaɗai nasa. Ya ci gaba da cewa hatta batun koken 'yan kasuwar sun mai da shi saniyar ware, domin kuwa a matsayinsa na shugaba ya kamata a ce duk wani abu na koke su shigo da shi a ciki, domin kuwa dai a cewar shugaba shi ma irin rabkar da suke ji irin ta shi ma yake ji. To amma dai ya mai da martanin cewa sai suka ware gefe suka mai da shi saniyar ware, har ma dai da zindansa da baka da kuma yi masa ƙazafi na abin da ya kira ba su da hujja da za su yi masa wannan zargi. Sai dai daga ƙarshe duk da doguwar hirar da muka yi da shi bai damun naɗi muryarsa ba. To sai dai daga bisani wani mutum mai suna Muhammad Idris Tafida, wanda a lokacin tare da shugaban kasuwa dai na tadda su, ya ce shine mataimakin shugaban kasuwar. Kana kuma a lokacin da yake min magana shugaban kasuwa dai bai ce kanzil ba, har ma dai daga baya nan take sake sauya mukami da cewa jami'in karamar hukuma ne shi. Kana kuma har wa yau ya kuma sake canja mukamin cikin 'yan daƙiƙu da cewa shi wakilin shugaban karamar hukumar ta Tofa ne, Honorable Yakubu Ibrahim Shaibu da ake wa laƙabi da Adis. A inda ya bayyana cewa batun da waɗancan makara ya ke yi cewar wai ai sayar da wancan guri ake ba gaskiya ba ne. To amma dai ya tabbatar da cewa guri dai an yanka shi, wanda kuma ya ce tun zamanin tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje batun yanka wannan waje ya samo asali, har ma dai ya ce idan har gwamnati ta yanka rumfunan jama'a ta kuma zaɓi wasu 'yan tsiraru ta basu, wannan ai ba komai ba ne, domin kuwa ai sun wahalta mata. A don haka ne ma a cewar Tafida da ke ɗauke da mukamai har kala uku, hakan babu laifi ko kaɗan.
To shi dan adam kana shi zargi ne, ai ba ka hana shi ba. Zargin me suke yi?
Sai an zo an yanka gurare, kuma galibi da ku da jama'ar ku kuka ba kanku 'yan kasuwa kuna so ku tashe su daga gurin.
Ana so dai a taimake su. Shi wannan titin da kake kallo, duk mutumin da gani akan hanya yana sayar da siyarwa, ai shi aka taimakawa. Tunda a cikin tashar nan muna da gunda akalla mutum 500 suka zauna su kasuwancin su. Wannan zaman da ake akan titi a shimfiɗa a tara hanya, kowa baya san shi. Ka gane? Kuma duk sanda daga aiki ya tona gwamnati ai ci gaba ne. Wannan abubuwan da aka yi ba ci baya bane, ci gaba ne. Za a zo kamar ya sai da guri. Gwamnati ba ta sai da guri. Gwamnati ba ta sai waye ta rabas. Za ta raba, yi mana rabawa ake. Ai rabawa ake, ba sai ma da guri ba. Ita aikin local government kawai ka je ka biya harajin an baka revenue.
Dan kasuwar da yake a gurin in yana so kamar yadda kuka faɗa ya bi ka'idar a hukumance mallaka, yaya hanyoyin?
A zai mallaka. Ai mallaka ba aiki bane. Tunda duk wanda yake kai zaune ai ya san cewa an yi rumfuna a nan gurin ba ai ba. Sannan kuma shi wannan gurin da kake kallon shi guri ne dama ka gane da KNUPDA ta tsara abin ta yi duk kuma abin da gwamnati ta ce abin da yake ta cika ka'ida. Kuma wannan aikin an ɗauko shi ne tun gwamnatin baya.
To sai dai mai sauraro, ga fahimtar filin ƙwaryar ƙira akwai dai shakku da kuma tarin alamomin tambaya akan wannan lamari. Ga ƙari da koken waɗannan 'yan kasuwa, muka so jin ta bakin shugaban ƙaramar hukumar ta Tofa Yakubu Ibrahim Sha'ibu Adis, amma dai hakan bata samu ba, domin kuwa bayan sanar masa da muka yi tun ajiya Lahadi akan koken waɗannan bayan Allah, a yau Litinin ma dai mun sake tuntuɓarsa, wanda ya shaida mana cewar yana ofis, mu zo domin dai jin nasa ba'asin. To amma dai bayan mun je mun shafa tsawon lokaci, shugaba dai bai saurare mu ba. Sai dai daga bisani wani jami'i a ofishin nasa ya shaida mana cewar sai dai fa mu yi haƙuri a lokacin da yamma ta kawo kai, domin kuwa shugaba fa adadin waɗanda zai gani a yau sun riga sun ƙare, duk kuwa da cewar maslahar jama'a muka je wa shugaba da shi, ba wai maslahar ƙashin kai ba, wanda kuma wannan tattaki ba komai bane illa adalci irin na labari. To amma dai daga bisani dai an tabbatar mana da cewar wai adadin waɗanda shugaba zai gani a yau dai sun riga sun ƙare. Zarge-zargen da 'yan kasuwar suka yi cewa batun yankawa da cefanar da rumfunan nasu ya samo asali ne daga ƙaramar hukumar, kana kuma wannan jami'i Tafida ke tabbatar da cewar ai idan shugabancin ƙaramar hukuma ya yanka rumfuna tare da raba wasu waɗanda yake ganin sun masa wahala, ai babu komai a cikin haka.
To sai dai batun koke-koken 'yan kasuwa fa mai sauraro a jihar Kano na zarge-zargen shugabanni na yanka musu rumfuna ba tare da waɗanda suke gurin ma an ba su damar mallaka ba, ba sabon al'amari ba ne. Domin kuwa mai sauraro, bari maka zancen mata idan mun yi gaba mu koma baya. A zamanin tsohuwar gwamnati da ta gabata dai an yi shugaban karamar hukumar da har sai da ta kai ga an gurfana a kotu da shi bayan da ya ce fanar da wata makabarta, duk kuwa da cewa makwantai ne inda da ni da kai da wancan har ma dai da shi honorable ɗin, idan dai ta Allah ta kasance nan ne gidan gaskiya. Amma dai mai sauraro, filin ƙwaryar ƙira ba wai yana tabbatar da zargin waɗannan mutane ba ne, alabashi dai kawai akwai dai buƙatar a duk lokacin da mai zargi ya zargi a ji ba a irin na manya. Amma dai watakila a nan gaba idan shi shugaban ƙaramar hukumar ta Tofa ya magantu, mai sauraro za ku ji mu da nasa martanin a dangane da zargin da waɗannan 'yan kasuwa ke yi cewar yana da masaniya an ce fanar da rumfunan waɗannan 'yan kasuwa tare da raba wa yaransu da sunan wai sun musu wahala. To sai dai a ƙarshe ayar tambayar shine, ina makomar 'yan kasuwar da suke kasuwanci a wannan waje? Shin me gwamnatin ƙaramar hukumar ta tanadar musu domin dai su ma ganin ba a wofantar da su ba? Kasancewar su ma fa mutane ne, kuma kamar yadda suka shaida mana tsawon shekara da shekaru suna biyan gwamnatin ƙaramar hukuma rabanu. To amma dai wannan ma turke ne, za mu ci gaba da bibiya domin dai jin inda gizon ke saƙa. Yayin da nan kuma a wani lamari mai kama da giwaye biyu na faɗa, ciyawar wajen ce ke shan wuya. Babbar kotun shari'ar musulunci da ke ƙaramar hukumar Kumbotso nan Kano ta umarci shugaban jam'iyyar NNPP Hashim Suleiman Dungurawa da lallai tilas ya gurfana a gaban kotun Alhamis ɗin nan mai zuwa, biyo bayan ƙara da kuma koken da wani mutum mai suna Honorable Abdurrahman Kawu Sumaila ya shigar a gaban kotun. Takardar gayyata ce dai da kotun ta aiko wa Dungurawa da cewa kotu tana kiran ka don ka ji ƙarar da Honorable Kawu Sumaila ya yi a kanka, yana neman kotu ta bi masa haƙƙinsa na ɓata masa suna a waccan rana ta Alhamis mai zuwa. Sai dai daga bisani wani jami'i da ke taimakawa shi Kawu Sumaila ya bayyana cewa wannan sammaci dai tuni suka sa da shi Dungurawa da shi, kuma babu gudu ba ja da baya, Dungurawa sai ya gurfana a kotun.
Wannan ƙazafi ne babba duba da girmansa shi sanata da ƙimarsa a idon mutane. Saboda haka ne mai girma sanata ya nemi ya zo ya janye wannan maganar da ya yi a kafafen yaɗa labarai kamar yadda ya yi ta, domin ba gaskiya ba ce. Ya ƙi. Mai girma sanata da ni muka kai shi kotu, kotun shari'a musulunci Kumbotso, domin ya zo ya amsa kira ta ɓata suna da ya yi masa, wanda ranar 22 ga wannan watan kotu ta neme shi ya ƙi zuwa. Sai guje-guje yake, an yi an yi a ba sada shi da sammaci, ya ƙi yadda ya karɓa. Sannan kotu sai ta sake yin umarni da ya zo kotu ranar 28 ga wannan watan na Nuwamba, ya zo kotu domin ya amsa wannan karar da aka yi masa ta ɓata suna da yi wa distinguished senator.
Yayin da nan kuma batun rashin kyan hanya ne, al'ummar da ke makwabtaka da unguwar Northwest a nan Kano suka roƙi gwamnatin Kano da su ma a kula su, domin dai abin da suka ce rashin kyawun waccan hanya ya jawo da dama masu juna biyu sun yi ɓari, yayin da kuma masu ƙarancin lafiya ke ci gaba da shan azaba sakamakon ƙura da rashin kyawun waccan hanya. Aisha Rabi'u Musa tana da ci gaban labarin.
A cewar al'ummar unguwar ta bayan Northwest da ke karamar hukumar Gwale a nan Kano, sun ce a yanzu haka akalla sun shafe tsawon shekaru 3 suna fuskantar wannan matsala ta lalacewar hanya wacce ke ci musu tuwo a ƙwarya, wadda takan shafi lamuransu na zirga-zirgar yau da kullum da ma dai sauran abubuwan da ke samarwa da al'umma ci gaba. Usman Ibrahim guda ne daga cikin matasa a wannan unguwa, ya roƙi hukumomin da wannan abin ya shafa da su taimaka su kawo musu ɗauki na gaggawa, domin kuwa sanadiyar lalacewar wannan hanya da dama daga cikin mata masu juna biyu kan sha matuƙar wahala a lokacin kai su asibiti, wanda a wani lokacin ma takan kai ga har sun rasa rayukansu a sakamakon diga labaitar da suka sha ta wannan hanya.
Gaskiya muna buƙatar ɗauki. Da mace ce nan aka ɗauko ta aka taho a daidai wajejen Sunday ɗin nan, akwai rami ne a wajejen kuma ruwa ne a ƙasa, in ka biyo dole tayar za ta ɗaga. To da ta ɗaga kafin a riƙo ko ɗan sahun ya kife ta, kuma tana yiwuwa ta ƙasa ya danne ta. Don koni ran nan a wajejen Dabino, saboda yashi haka da yake a dankare a wajen, masu babur suna yawan faɗuwa. Don ko zuma na ga inda suka faɗi da dama, wani yana shigowa haka. A samu a taimaka, muna fuskantar ƙalubale a wannan hanyar, muna buƙatar a kawo mana ɗauki.
Shi kuwa Malam Sahabi Zubairu na daga cikin shugabannin ƙungiyar matuƙa babur mai kafa uku a wannan unguwa ta bayan Northwest ya ce irin ƙalubalen da sukan fuskanta yayin gudanar da ayyukan nasu na ɗaukar fasinjoji daga cikin unguwanni zuwa bakin titi abu ne da ya wuce gaban kwatance.
Babban kalubalen da muke fuskanta ya danganci fasinjan mu, wanda yake daga nan muna ɗauka ne zuwa farar hula, muna kallon abin da muke karɓa kamar bai taka kara ya karya ba in an kalli yadda yanayin lalacewa hanyoyi. To amma sai kasance muna tsalle, mutum biyun ne in suka zo ka gaya musu sai kun kai ruwa rana, wani ma anan sai ya nemi ya gaya maka magana, wani ma in ya samu dama zagin kama zai akan wannan abin da ka gaya masa. Sakamakon cewa a yanzu da ba damanar zaka iya zuwa a minti 20 zuwa minti 25, amma da damana za ka yi minti 40 kana cece ku ce kai da ƙarfe da fasinjan da ka ɗauko kafin ku zo bakin titi. Wannan kira zan yi gwamnati, kira ne wanda muka saba yi har mu addu'a muna yi akan haka. Allah ya ba gwamnati iko da dama wanda za mu shiga mu fito cikin daɗin rai.
Mun yi ƙoƙarin ji ta bakin guda daga cikin shugabanni a wannan unguwa, amma kuma hakan mu bata cimma ruwa ba. Unguwanni dai da dama a nan birnin Kano da kewaye sun sha kokawa kan matsalar hanya da take ci musu tuwo a ƙwarya, wadda dai har kawo yanzu an gaza gano bakin zaren.
Yayin da can kuwa daga jihar Delta, al'ummar yankin Kwale a ƙaramar hukumar Ndokwa ta Yamma ne a jihar dai suka shiga yanayin jimami biyo bayan yadda wasu ƙungiyoyin asiri suka yi sanadiyar mutuwar mutum biyu, yayin da wani mutum ya jikkata a lokacin bikin ɗaurin auren wani ango. Mutanen da ya ɗauke da manyan bindigogi sun buɗe wuta akan 'yan taron bikin ne, al'amarin da ta kai ga ango Udo Uno ya rasa ransa nan take, yayin da amarya kuwa ta samu raunin harsashi aƙalla huɗu, wadda a halin yanzu dai tana can kwance a gadon asibiti domin karɓar magani. Sai dai har zuwa yanzu rundunar 'yan sandan jihar bata ce kanzila kan hakan ba. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci, a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka wajen kawo muku shirin kamar yadda kuka ji, musamman ma Aisha Rabi'u Musa, sai kuma Aisha Mustapha Shehu, sai kuma Aisha Ibrahim Gwani. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio nake mana fatan saduwar alkhairi.